In kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗe. Wannan karin magana ishara ce, wato ko kuma a ce jan kunne ga masu aikata waɗansu ayyukan da suke kasancewa na laifi ne, waɗanda ba a so a riƙa yi a cikin mutane. Da haka sai su je su ɓuya a wani wuri su riƙa aikata irin waɗancan ayyuka ɗin, a tunaninsu ba wanda ya san suna yi, ba wanda ya gan su. Kuma an jima ana jan hankali ko jan kunne da gargaɗi ga ire-iren waɗancan mutane masu aikata ire-iren waɗannan miyagun ayyukan, sun ƙi su ji magana, sun yi tsaurin ido, sun yi taurin kai. Don haka idan aka wayi gari wata rana za a ce musu, to tunda kun ƙi ji, to ai akwai hukuma da ke bibiyan masu aikata ire-iren waɗannan ayyuka ko na laifuffuka da kuke yi. Ranar da kuka shiga hannu za ku yaba wa aya zaƙi. Kenan a taƙaice, idan aka ce in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗe, na nuni ne ga cewa idan mutum yana aikata waɗansu miyagun ayyuka, wato ayyuka na laifi, kuma ya kasance ya jima yana aikata wannan abun ba tare da ƙila hukumar da ke hana tu'ammali ko daƙile waɗannan ayyukan sun kama shi ba, wato bai taɓa shiga hannun hukuma masu hana aikata waɗannan miyagun ayyuka ba. To idan ya juri yin wannan abun, wato ya ci gaba da yin wannan abun, wata rana tabbas zai shiga hannu. Tunda me? Idan hukuma suna ta bibiya a sannu a hankali, shi kuma ya ci gaba da aikata waɗannan ayyukan, wata rana tabbas za su gamu kuma zai shiga hannu. Misali, iyalin mutum ne, wataƙila idan ya fita harkokinsa na yau da kullum a waje, ita kuma tana fita gida, wataƙila tana zuwa ziyara wajen dangi ba tare da saninsa ba, ba tare da son ransa ba. Da ta fahimci ya kusa dawowa gida sai ta rugo ta dawo. Ko kuma tana zuwa wasu ayyuka na baɗalan da baya so, kuma ya yi ta samun labari, yana ta jan hankalinta, yana ta gargaɗinta, ta ce a tafau ita ba haka ba, ita ba ta san da wannan magana ba, ƙazafi ne da kuma maƙiya suke ƙoƙarin shiga tsakaninsu. Don haka zai iya amfani da wannan karin magana ya ce mata, to lallai kan in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗe. Kenan a nan yana nufin har in dai tana ci gaba da aikata wannan abubuwan, shi kuma yana nan yana ci gaba da bincike da kuma bibiya, to tabbas wata rana zai kama ta dumu-dumu, zai kama ta a hannu cikin aikata wannan aikin tare da ƙwararan hujjojin da bata isa ta ƙaryata ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.